Bayan wannan, akwai magana akan wani soja, a ɗan sanda, wani police da shi ma abun nan ɗinsa ya fita a yau. To, da farko zan fara nasiha kan 'yan sanda ne, polisawa kenan. Polisawa, kar ku manta, ku ne kuke cewa wai ɗan sanda abokin kowa. Ku kuke faɗan wannan. Don har wani shiri na gani ana yi a gidan rediyo a Kano da sauran wasu gidajen rediyo, ana ce sunan shirin "Ɗan sanda abokin kowa". Na farko kenan. Kuma police ya sani, kowane police, ya kamata police ya zama a cikin duka jami'an tsaron da muke da su a Najeriya, ya kamata police ya zama shine wanda ya fi kowa yakana da kankan da kai da sanin ya kamata da iya sanin logogi, wanda ko da wani abu aka yi na ba daidai ba, yadda zai controlling kar abun ya zama damages. Ya kamata a ce ɗan sanda, ɗan sanda ne fa ya koyi law. A aikin police akwai law, ma'ana an ce law, akwai bi wato ta lallami da lumana ta hanyoyin da wanda ba police ba bai isa ya bi irin wa'annan hanyoyin ba don warware abubuwan da suke da sarƙaƙiya. Wannan aikin fa aikin ɗan sanda ne. Amma duka a taƙaice, da irin waɗannan abubuwan da police ya siffanta da su, kai co abin mamaki, sai kaga 'yan polisawa suna yin wasu abubuwa waɗanda suke, na rantse da Allah, ko wanda yake ƙarshen jahili da kiki, ɗan bangan da bai san me ake nufi da aikin tsaro ba, ba zai irin wannan aikin ba. Na farko, kafin na je kan laifin da ake zargin wannan ɗan sandan, wannan police ɗin da shi, kowa ya sani a police station in ka je zaka ga an rubuta "Bail is free". Ma'ana idan aka kama ma ɗan uwanka ko aka kama wani naka ya yi laifi, aka je aka bincika bayi da laifi ko tsakaninsa ne da wani, to ya kamata a yi mai a releasing ɗinsa, a sake shi ya tafi ko sunan to bail za, ko kuma case bai kare ba, za ka je dan a baka shi gobe ka dawo da shi. Muƙaddara haka shine beli ɗin. To wannan abin da za ka yi a police station ba free ba ne ba, ko a saki dan uwan naka haka ku tafi ba tare da gobe za ku dawo, ko kuma ku tafi dan gobe ku dawo. Wannan abin a police station, duk wanda kaga ya je ya fito da mutum free, to karfinsa ya kai, ya isa ya zage-zage a gurin, ya zage duk wanda ya ga dama, tun daga kan DPO zuwa na ƙasa. To sai a sakin maka naka, kai ƙara gaba, ko kuma kana da uwa a gindin murhu a gurin. Haka ake yi, kun san wannan yawanci. Bayan wannan kenan. Sannan yanzu ta kai ga abin mamaki, ta kai ga ana samun waɗansu bara gurbi daga cikin 'yan sanda kurin suna buɗe wuta akan mutane. Yanzu wannan police ɗin da ake bada labari a wajen wanda mutumin nan na Karmajiji ya bada labarinsa yau a gurin ordinary president, wannan iya ƙarshen abun kunya kenan a ce police ne ya yi wannan abun akan karuwarka. A matsayinka na police ka zo ka kashe mutum uku, mutum uku, in labarin da aka bayar haka ne, ka zo kawai ka buɗe wuta haka kurin, karuwarka ta saci waya, saboda an kama ta a matsayin barauniyar wayar mutane. Mutane suna ƙoƙarin su kira police su kama ta, a je a cajin ɗinta, a karɓi wayar mutane, ta sanya za da ita. Ta kirawo ka a waya, ka zo ka buɗe mutane wuta. Wannan ai ƙarshen rashin mutunci kenan. Kuma na rantse da Allah, wannan abin da wannan police ɗin yayi, wallahi summa tallahi, akwai da yawa daga cikin police waɗanda suna gwada irin wannan abin. Domin ko ni akwai police ɗin da na sani yana yawan yi wa mutane barazana da bindiga zai harbe su, na san shi. Amma abin da yasa yanzu ba zan kama sunansa ba, ina jira wata rana tsautsayi sai ya sa shi ya zaro bindiga yana so zai harbi mutane, ni zan yi bidiyon sa kuma zan ɗora a page ɗina, kowa zai ga abin da yake yi, domin a gaban mu yake yi, kuma yana nan yana yi bai daina ba, saboda shi police ne, ana ba shi bindiga a station. Saboda haka ba wancan ne, akwai masu gwada irin wannan wanda ya kamata police ya sani. Kai fa police ba dodo ba ne, ba dodo ba ne kai. Idan baka ɗaga wa mutane kafa ba, idan mutane ba su ji sassauci a ɓangaren ka ba, bai kamata mutane su dinga fuskantar gallazawa ba a matsayinka na ɗan sanda. Me yasa? Saboda kai fa an ɗauke ka aiki ne saboda wa'innan mutanen. Police mutane ke wa aiki, ko ka ƙi ko ka so. In ma ba haka ba ne, to an yaudari mutane kenan, an musu ƙarya. Amma aikin police, aikin jami'in tsaro shine an ɗauke ka aiki ne saboda me? Al'ummar da kake a cikin su ɗin, dan su aka ɗauke ka aiki, ka kula da lafiyarsu da dukiyarsu da rayukansu, ka kiyaye duk wani abu da zai kawo musu barazana, kai maganin abun. Wannan shine aikin ka matsayin ka na ɗan sanda. Amma sai wasu daga cikin 'yan sanda su zama barazana ga mutane, to ƙarya ne, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan abun sai an gyara shi. Bayan da za a yi police zama barazana ga mutane, a ce mutane waɗansu sun ga, in sun ga waɗansu daga cikin polisawa kamar sun ga mala'ikan mutuwa ne ya sauka. Wallahi wannan ba daidai ba ne ba. Wannan shine aikin police kenan, wanda ya kamata a ce police akwai good relationship tsakanin 'yan sanda da mutane, kuma sai ya zama cewa wasu daga cikin 'yan sanda sun zama mutane kamar mala'iku.
Wannan shine aikin kenan, aikin ɗan sandan kenan. Wannan fa duka yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka rikita harkar tsaro a Najeriya. Ga mai laifi mutane suna gani, amma suna jin tsoron ma su tafi su gaya waɗansu 'yan sandan cewa ga mai laifi, saboda suna jin tsoron bayan sun nuna mai laifin ana iya dawowa kuma su ma zalunce su, dan an taɓa yi. Shi yasa wata mutane wallahi ga mai laifi mutane suna gani za su yi shiru da bakin su saboda halin waɗansu daga cikin 'yan sanda ɗin. Saboda haka da wannan muke kira na farko, wancan mutumin da wancan police ɗin ya zo ya buɗe wa 'yan uwansa wuta, ya kamata kamar yadda muke kira ga hukumar soja ta yi adalci kan wancan mutumin, su ma yanzu nan muna kira ga hukumar 'yan sanda ta yi adalci kan wancan mutumin da ya taso daga Zamfara Zurmi saboda kar 'yan bindiga su kashe mai 'ya'ya, amma ya zo Karmajiji kuma an kashe mai ɗa a gurin, kuma ɗan sanda ne zai kashe mai ɗa. Ai wannan abin bai ma yi ba, kuma ba za mu iya yin shiru da wannan ba. Wallahi haka da mu da azzalumai za mu yi ta tafiya. In Allah ya sa an je gabar da ranmu da lafiyarmu Allah ya sa an gyara, haka muke so. In mun mutu ba a gyara ba, mu mun yi iya abin da za mu yi kuma mun faɗa, kuma ba za mu daina faɗa ba daga nan har ran da Allah zai ɗaura rayuwarmu, domin abin da ake yi ya yi muni da yawa. Ba za mu iya zura ido muna gani a ce ɗan sanda ne zai ɗau bindiga haka kurin ya buɗe mutane wuta kuma ya harbi banza ba. Wallahi tallahi ba za ta yiwu ba. Sai an ɗau mataki kan wannan police ɗin, dole ne da shi da ire-irensu. Kuma ya kamata hukumar 'yan sanda ta sa ido ta zaƙulo irin waɗannan. Wannan shine zai kawo zaman lafiya, domin yin hakan lallai barazana ne ga tsaron ƙasa gabaki ɗaya. Da wannan muke fatan Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya ba mu aminci, Allah subhanahu wata'ala ya taimaki shugabanninmu, ya sa kuma Allah subhanahu wata'ala ya sa shugabanninmu su zama masu gaskiya da riƙon amana kuma masu adalci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.